Ke faruwa ne Hamdu? Da ka je gurin Anti Salma, me ta ce maka?
Ibrahim, abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin ya ninka matsalar da ka sani. Domin kuwa Naja'atu a gaban Anti Salma ta furcin sai ta rabu da ni.
A gaban Anti Salma?
Abin mamaki a nan shine Anti Salma da kanta ta goyi bayan cewa ba wa Naja'atu takardarta.
Imam,
Ina cikin tashin hankali.
Ka yi haƙuri, ka san mata tunaninmu da nasu ba iri ɗaya ba ne ba. Ina so ka sani duk wani namiji Allah ya ɗora mu sama da su, to don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Kuma ina so ka ɗauka cewa wannan ƙaddara ka ce ta zo a haka, kuma kai musulmi ne, ka yarda da ƙaddara mai kyau ko aka san haka.
Ni wace irin ƙaddara ce? Wace irin ƙaddara ce wannan, Ibrahim? Ka duba ka ga yadda rayuwata ta dawo. Na rasa komai, ɗaukakar da nake takama da ita, ƙarshe ita ma tana nema ta zama tarihi a rayuwata.
Kai haƙuri, ƙaddara ka ce a haka. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ina so ka sani komai ya farko zai ƙarshe. Kai haƙuri. Zan mu tafi abokina.
Assalamu alaikum, Malam Bala namu.
Wa alaikum salam, maraba da babban jari.
Amin, lafiya.
Lafiya kalau.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ce masha Allah. Malam Bala, kati nake so ka bani ₦1,000.
To, babban jari. To.
Ke batu Malam Bala, ina godiya.
Idan zuciya ta
Naja'atu, na san kina ji na. Har in kira ki a waya, magana ma ta gagara da ki. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Wani irin tozarci ne, Naja'atu? Wani yake so na yi da rayuwata? Yanzu irin abin da zaki saka min da shi kenan.
Tunda an ce ba a son yanayi, dole ce da lafiya.
Kin ma kashe waya? Wato in ci gaba da hauka na kenan. Malam Bala.
Amma kwana biyu na kamar kana cikin damuwa.
Yanayin aiki ne kawai, Malam Bala. Kuma babu komai. Na gode sosai.
Babban jari, na sauka lafiya. Ni Malam Bala mai tireda. Ko me yake faruwa in kai waje ai na ji. Ni ne farkon samun labari.
Naja'atu. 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 Kuma a cikin saurari. Naja'atu, ki duba halin da nake ciki. Naja'atu. Haba Naja'atu. Naja'atu, ki saurare ni. A matsayin na namijinki bai kamata a ce kina yin haka ba. Haba Naja'atu, ya kamata a ce kin saurare ni. Naja'atu, ki duba halin da nake ciki. Ba.
Mafarkina ya gaza cika. Tun ina ƙaramin yaro burina in kasance tauraro. Amma ke rusa min dukkan wani tanadi na. Me yasa ba ki da tausayi, Naja'atu? Me yasa ba ki san darajar soyayya ba?
Dakata malam. Na san ka ne? Haka kawai kai biyo ni sai dole na kake da surutu ba ne da Wace ce matarka?
Ta ce
Ko ce kake ka cutar da ni sai bi na kake na ga maka ban san ka ba, ka ƙyale ni.
Kada ki yi min haka, Naja'atu. Naja'atu, karɓi wannan wuƙar. Ki kashe ni, Naja'atu, matuƙar za ki samu farin ciki a cikin zuciyarki ko da na mutu. Ba zan yi baƙin ciki ba domin zan kasance cikin jerin masoyan duniya irin su Laila Majnun, Romeo and Juliet. Ki kashe ni, Naja'atu, ina sauraron ki. Kashe ni na ce. Naja'atu.
Lafiya ka zo kai zaune a nan? Magana ta tabbata kenan. Magana ta tabbata abin da nake ji a duniya.
Ki sani da zuwa. Bismillah. Anti, me ya faru? Ki zauna mana. Anti Liba, sannu da zuwa, ina yini?
Ba wannan ne ya kawo ni ba. Tambayar ka na zo yi.
Ke faruwa, anti?
Ina matarka take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, wannan wace magana ce?
Abin da nake ji ana faɗa a duniya gaske ne kenan?
Ko ɗaya, Naja'atu ba ta da lafiya. Ta tafi asibiti. Ni na so ma na kai ta, amma sakamakon aikin da zan fita na ce ta je, in na gama aiki da wuri zan je na ɗauko ta. Amma Naja'atu lafiya ƙalau take zaune, anti.
Ka tabbata matarka tana gidan nan?
Kwarai da gaske anti, wannan haka magana take. Amma ina ke ji wannan magana, anti?
Ba wannan ne abin tambaya ba. Tunda ka riga ka ce min kana asibiti. To shikenan. Ka ci gaba da kula da yadda kake yi. Ka san nauyinta akan ka yake, haƙƙinta kuma yana wuyanka. Dole ne sai ka ci gaba da kula da ita.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Bari in tashi.
Amma anti, ban ga ya fuskar ki ta saki, ya kamata ki fara'a ko zan ji daɗi.
To ya zan yi? Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya. Allah ya sa zaman lafiya ya ɗore.
Lafiya Allah wannan anti Liba, anti Liba.
Masha Allah, da za ki kin inda ke ƙara wani mugun kyau.
Da gaske? Ya ku ba
Na ce wani labarin idan ne?
Alaƙa za ka ce har yanzu ya ke bani.
Har yanzu bai ba da takarda ba? Kai, wannan mutum akwai maye. Kar ki damu, na san da zan biyo maka.
Lalle Salim kai jarumi ne. Dan ba taɓa tunanin wayannan za ta dawo wurin mai gida ba.
Da bari zamani halin ga inda bar zamani.
Ni za ka duba ka ce wai kai baba? Kai
Ne wato kai dan ne maka faɗa shi da ka fita shi ne ka wuce kan wannan yarinya ko?
To ai malam, addu'a za ka mishi, ka yi haƙuri sai ka riƙa mishi addu'a ko da yaushe.
Ya! Babu!
Ya Allah.
Daidai over. Ba ki baya ba sai na miki balle balle ne.
Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali. Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa ya kuma amsa sunansa mai taken Dabar Zamani. Dabar Zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi ma.
Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba kowaye.
Dabar Zamani. Mashiryin shirin shiryawar Dabar Zamani Usaini Abbati Mai Rake. Warta ƙwace ya zama ruwan dare a garin. Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya.
Ni ki daina zagi na.
Ba kuma ai ba ne ana muku magana kuna jin mutane.
Don Allah ji, ya shigo mana gida ko sallama babu.
Dabar Zamani, ku kalle shi mana. Dabar Zamani, da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin Dabar Zamani Mus'ab Nasir.
Dabar zamani, zari zuga ɗan zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na zama ana neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya hada.
Ya hada kuma ta zo. Kai, je zuwa. Ragargaze shi, ku cinye naman sa ɗanye.
Yaya, mai salo ya shigo cikin gida shi da abokanansu, wayan da kawo sun ƙwace.
Kaga na can da kawai muku ko? Shi ne hankali ne. Na rantsa da lillahi wahidin kahari sai mun ci amanar kayan nan.
Wallahi naman sa ɗanye kuwa.
Ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Akta.
A da Allah bawar Allah don iya sanin sunan.
Ali! Ali! Menene wannan?
Ya alhaƙari kai?
Me ya faru?
Yaran da ke. Yaran da ke ne.
Dage!
Na dawo makaranta.
Suka yi maka wannan ɗan yaƙin?
Su ne.
Suka lakata maka wuka? Ko gatari ko adda me?
Su ne yaya.
Goduro. Goduro. Yaƙin duniya ya zo.
Au, waya Halima je ke nan ga.
Wa ku akan ko da zan
Na hana ta kulle mutane a waje amma ba ta fita yarinyar nan ko.
To ba haka ba zan zabga maka mari in tsinka maka mari tunda kai baka da mutunci. Nutsu ki tsaya.
Da ni da ke na Halima kan faɗa kwana ana yi wallahi.
Suna ina?
Gwagwa sai gida. An haɗa gangan mu. Kila sun haɗu.
To idan bata kula mutane ba, uban wa kake so ta kula? Ba za ta yi aure ba kake so ta zauna a cikin gida ku zame mun bala'i a cikin gida?
Masu iya magana sun ce komai nisan jifa zai dawo Hikima da kisisina ita ke jawo mara kunya duka.
Kai can ana hayaniya akan ta, ita ma so kake ta zauna ba zan aurar da ita ba.
Ya akai, me akai, me zai faru ne? Rikita rikita da rashin mutuncin faɗan daba ya zagaye wasu ƙauyuka guda biyu da suke kashe-kashe da sare-saren junansu. A can ɓangare guda kuma Zayyad yana so ya afka cikin kuskuren nadamar da na sani. Dage na Halima.
Allah ma za ka nuna wahala.
Jaruman da suke cikin wannan shiri: Kamal MC Ba, Ibrahim Sa'id Soja, Sunusi Zangon Waka, Sale Turnuku, Sani Tuze, Sani Falanga, Isiya Kulli, Fatima Baby, Zinat Z, haɗi da Shamsiya Yar Agadas. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a ƙarƙashin kamfanin nan da ya saba shirya muku fina-finai, Rijiyar Zaki Film Production. Labari da kuma tsarawa, Kamal MC Ba. Wanda ya ɗauki nauyin shirin, Kamal MC Ba. Mataimakin mai bada umarni, Sunusi Zangon Waka. Bada umarnin shirin, Musa Social. Wannan katafaren shiri zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kamal MC Hausa TV. Ku hanzarta ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon aikinmu za a dinga sanar muku.
Ƙwarai mako yanzu hakan nan da gwamnati muke, amma fa har yanzu har nuna mun.
Ina cikin farin ciki wanda ban taɓa yin irinsa. Hakan ya tabbatar min da gaske kake, za mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba.